Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar wasu yankunan tsakiyar Ukraine sun fuskanci munanan hare-hare yayin da aka samu fashewar abubuwa da hare-hare ta sama a birnin Dnipro da kuma Pavlohrad. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar da soke bizar shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da wasu jami'ai takwas. A Najeriya, bayan sanarwar ficewa daga jam'iyyar APC da tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023 a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa yayi. Reshen jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara ya mayar masa da martani.
Mu ba mu san ya fita ba domin bai rubuto muna takarda ba a rubuce. Mu a matsayin mu na shugabanni muna dai saurare lokacin da ya rubuto aka kawo, so lokacin za mu san me za mu faɗa.
Har ila yau a Najeriya, shalkwatar tsaron ƙasar ta ƙaddamar da wasu sauye-sauye a rundunar haɗin gwiwa da ke samar da ayyukan tsaro a jihohin Plateau da Nasarawa da kuma wasu sassa na jihar Benue da kudancin jihar Kaduna. To ko waɗanne irin sauye-sauye aka ƙaddamar?
An faɗaɗa kuma an ƙaro kayan aiki kuma an ƙaro sojoji waɗanda za su taimaka masu waɗannan kwamandodin da ke wannan aikin, kuma an ba da wasu sababbin dokoki na musamman.
To muna ɗauke da filinmu na lafiya zinariya, inda a yau za mu taɓo batun abubuwan da ke haddasa ciwon baya musamman ga masu ƙarancin shekaru. To amma kafin mu shiga cikin shirin, bar na karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya fusata ƙwarai da gaske a game da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke cewa wasu daga cikin manufofinsa na haraji sun saba wa ƙa'ida. Ya ce idan har aka ƙyale hukuncin kotun ya aiki, to ko shakka babu zai lalata Amurka. Kotun ta yanke hukuncin cewa shugaba Trump ya kawo wasu manufofin da suka saba wa ka'ida domin kakabawa ƙasashe abokanan kasuwancin Amurka harajin da babu gaira babu dalili. Hukuncin kotun bai shafi haraje-harajen da aka sanya wanda ke kan ka'ida ba, kamar harajin da aka sanya akan karafa da sanholan da ake shiga da su cikin ƙasar.
This is a setback for Donald Trump, but not the end of the road for his.
Wakilin BBC ya ce wannan da wani koma bayan daga shugaba Donald Trump, sai dai hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke bai kawo ƙarshen manufofin harajin nasa ba, wanda zai ci gaba da aiki har zuwa tsakiyar watan Oktoba mai zuwa. Yankunan tsakiyar biranen Zaporizhia da na Dnipropetrovsk sun fuskanci munanan har-hare yayin da aka samu fashewar abubuwa da har-hare ta sama a biranen Dnipro da kuma Pavlohrad. An kashe akalla mutum guda sannan kuma an lalata gidaje da wuraren kasuwanci. Wannan dai shine karo na biyu da aka kai wa yankin na Dnipropetrovsk hari cikin dare. Yankin na kuma fama da har-hare ta ƙasa daga sojojin Rasha. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da sayarwa Ukraine makaman da za su taimaka mata wajen ƙara kare kanta daga hare-haren Rasha. Babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya kaɗu ƙwarai da gaske da yadda faɗa ke ƙara ƙazanta a wato a yammacin Darfur na ƙasar Sudan, inda aka kashe gwamman mutane a kwanakin baya-bayan nan. Antonio Guterres ya yi kiran da aka gaggauta tsagaita wuta a El Fashir, inda ake gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da kuma mayaƙan RSF. Kafar yaɗa labaran Sudan ta ce gwabzawar da aka yi a jiya Juma'a a bar tashin hankali ce saboda yadda mayaƙan RSF suka yi amfani da jiragen marasa matuka a ƙoƙarin da suka yi na ƙwace ikon filin jirgin saman da ke birnin. Likitocin da ke yankin na fama da ƙarancin kayan aiki da magungunan da za su riƙa ba waɗanda rikicin ya shafa. Birnin Alfashir dai na ƙarƙashin ƙawanya fiye da shekara guda kenan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da BBC. Akalla mutum uku sun mutu a Indonesia sakamakon wutar da masu zanga-zanga suka tayar a ginin gwamnatin da ke birnin Makassar da ke gabashin tsibirin Sulawesi. Wani jami'in gwamnati ya ce jami'an su biyu sun makale a cikin ginin, yayin da wani jami'in gwamnati guda kuma ya mutu a asibiti. Wutar ta tashi ne a yayin zanga-zangar da ake a faɗin ƙasar a game da mutuwar wani direban tasi a Jakarta, babban birnin ƙasar. Wato direban tasin ya mutu ne bayan da wutar motar 'yan sanda ta kaɗe shi. Jami'an gwamnatin ƙasar na zargin masu zanga-zangar da afkawa ginin gwamnatin da kuma cinna masa wuta. Wani mutum da ke gefen wajen da ake gudanar da zanga-zangar ya bayyana cewa
I can feel the tear gas in the air.
Ya ce ina shakar barkwanon tsohuwa, hakan yasa nake ta jera yin atishawa ba kakkautawa. Lamarin da ya munana. Wata tsohuwar babbar jami'a hukumar kula da cutuka masu yaɗuwa a Amurka ta shaidawa BBC cewa tana fargabar cewa za a iya hargitsa tsarin shirin rigakafin yara a ƙasar. Deborah Hurry, wadda ta murabus a ranar Alhamis, ta yi gargaɗin cewa hakan zai iya ta'azzara cutukan da ake kamuwa da su sakamakon rashin yin allurar rigakafin kariya daga gare su kamar cutar polio da kuma ƙyanda.
Dr. Hori ta ajiye aiki ne bayan da gwamnatin wato Trump ta tursasa wa shugabar hukumar tasu Susan Monarez barin aiki sakamakon sabanin da aka samu da ita akan wata allurar rigakafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar da soke bizar shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da kuma wasu jami'an Falasɗinawa 80. Wannan dai mataki ne da zai hana Mahmud Abbas halarta taron koli na Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a watan gobe, inda ƙasashe da dama suka ɗauki aniyar amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yanci. Ka fassarar rahoton MR Nadir daga birnin Kudus.
Matakin na Amurka zai hana shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da sauran jami'ai halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York da ake ganin a matsayin wani lokaci mai cike da tarihi a ƙoƙarinsu na neman ƙasar da aka amince da ita. Faransa da Kanada da Australia da kuma wataƙila Birtaniya za su bi sawun ƙasashe 147 na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda tuni suka amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yanci. Gwamnatin Trump ta ce amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yanci tamkar sakawa ƙungiyar Hamas ne. Amurka a wasu lokuta ta riƙa hawa kan kujerar naki a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin hana yunkuri makamancin wannan na amincewa da Falasɗinu a matsayin cikakkiyar mamba da za ta iya kaɗa kuri'a. A halin yanzu, Amurka tana goyon bayan matakin da Isra'ila ke ɗauka a kan gaɓar yammacin kogin Jordan da ke ƙarƙashin gwamnatin Falasɗinawa, yayin da sauran ƙasashen yankin da kuma yamma na ganin gwamnatin Falasɗinawa na da rawar da za ta taka wajen tafiyar da mulkin Gaza nan gaba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce mambobin tawagar Falasɗinawa da ke Majalisar Ɗinkin Duniya za su iya halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniyar.
A gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton MR Nadir. To a Najeriya, rashin jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya mayar da martani dangane da sanarwar ficewa daga jam'iyyar da tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2023 a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa yayi da kuma dalilansa na ficewa. Reshen APC na jihar Zamfara dai ya ce har yanzu bai san da ficewar jigon nata daga jam'iyyar ba, kamar yadda Malam Yusuf Idris Gusau, sakataren yaɗa labarai na reshen, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na farko, mu ba mu san ya fita ba domin bai rubuto muna takarda ba a rubuce kamar yadda ake yi idan mutum zai fita jam'iyya, zai rubuta ma mazaɓarsa cewa ya fita daga jam'iyya. Sannan ita mazaɓa za ta rubuta ma ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma za ta rubuta ma jiha. To abinda muka gani da kowa ya gani a social media haka muka gani, sai muka ji shi kuma a BBC yana cewa ya fita. So amma matsayinsa na dattijo kuma shugaba ya sai da ake kuma a fita ita wannan jam'iyya idan za a yi. Mu a matsayinmu na shugabanni har yanzu ba mu da takarda da ya rubuto mana cewa ya fita. Muna dai saurare lokacin da ya rubuto aka kawo, so lokacin za mu san me za mu faɗa.
To kun ji dalilansa na ficewar, yana danganta hakan da dalilai na zaluntar su da aka yi da rashin cika alkawarin da aka ɗauka, musamman kan tsaro, irin alkawura na zaɓe.
A to matsalar da yake magana ta cewa an zalunce su, kaga shi ya tashi fahimta ce matsayinsa na ɓangaren sa da matsayinsa na babba a siyasa. So amma dai mu a iya ta fahimta ba mu ga inda aka zalunce shi ba. Domin ita siyasa, Bola Ahmed Tinubu ba Zamfara kaɗai yake ma siyasa ba, kuma ba shugaban jihar Zamfara ba ne gaba ɗaya ita kaɗai. Shugaba ne na Najeriya baki ɗaya. Sannan dukkan mukamai da ya kamata a ba mu a jam'iyyance, mu mun gode da abin da aka ba mu. An ba wa minista na ƙasa na tsaro, an ba mu mukamai na board and agencies, an ba mu board members, an ba mu commissions da yawa da wasu wurare. To mun gode, kuma idan Allah ya baka ni'ima ka gode sai ya ƙara maka. So mu alhamdulillah gaskiya mun gode, mu ba mu da ƙorafi.
Amma yana cewa an wulakantar da jihar Zamfara ta hanyar rashin bata abubuwan da suka kamata na mukamai.
Ai mukamin da nake maka magana, an ba mu minista, mun gode. An ba mu chairman, mun gode. An ba mu MDs, mun gode. An ba mu executive secretaries, mun gode. An ba mu board members, mun gode. Da sauran mukamai da dama. So me ake son yayi? Idan kai baka samu ba wani samu, sai ka gode don gobe kai ma abun zai zo gare ka.
To dama akwai wani takon saƙa tsakanin jam'iyya da shi sanata da ya fita?
Gaskiya mu ba mu da wani takun saƙa da shi ko wani tsantsani tsakaninmu da shi. Muna girmama shi matsayin shi na shugaba, muna ganin girmansa matsayinsa na dattijo.
Kuma muna girmama shi domin mafi yawanci duka ɗaliban shi ne mu. Idan aka yi abin da ba daidai ba, za mu ce ba daidai ba ne. Abin da kuma aka yi daidai, za mu ce daidai ne. So amma dai abin da bai da amfani, irin shi matsayin shi bai kamata irin shi yana faɗin maganganun da ba su ba ne.
To akwai mataki da za ku ɗauka na zawarcinsa, tunda kun ce ba ku san ya fita ba, kila a daidaita ya zauna?
Ai ba maganar zawarci ba ne, ita siyasa ra'ayi ce. Bai da kai da mutum, idan baya da ra'ayin ya zauna a jam'iyya ba zai zauna ba. Idan kuma koya kake son mutum ya fita jam'iyya, idan baya da ra'ayin fita ba zai fita ba. So wannan ra'ayin shi ne, nashi matsayin shi tare da magoya bayansa. Kuma ka san ita jam'iyya, ko mutum ɗaya fita jam'iyya ba da cewa ta ji daɗin wane ya fita. Amma idan ka san mutum duk yadda kai da shi ba zai zauna ba kuma ba zai tsaya ba, to ai ba za ka wahal da kanka ba komawa ka ce mashi dole sai ya zo ya zauna ko ya tarayya da kai.
Malam Yusuf Idris Gusau, sakataren yaɗa labarai na reshen jam'iyyar APC a jihar Zamfara kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda shalkwata tsaron ƙasar ta kaddamar da wasu sauye-sauye a rundunar haɗin gwiwa da ke samar da ayyukan tsaro a jihohin Plateau da Nasarawa da wasu sassa na jihar Benue da kuma kudancin jihar Kaduna. Sauye-sauyen dai sun hada da canza sunan rundunar wanda ya tashi daga Operation Safe Haven zuwa Operation Enduring Peace. Babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ne kaddamar da waɗannan sauye-sauye a jiya a jihar Plateau, kuma daga bisani Imam Sale ya nemi ƙarin bayani game da hakan daga Birgidiyar Janar Tukur Ismaila Gusau, daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron Najeriya.
Kusan shekara 15 da suka wuce akwai operation wanda ake yi mai suna Operation Safe Haven, wanda ke kawo zaman lafiya a jihar Plateau, Nasarawa, wani sassa na Benue da kuma kudancin Kaduna. Kamar da kuka sani, kusan 'yan kwanakin nan na baya an ɗan samu ɗan matsaloli na tsaro, musamman a wuraren su Plateau da kuma su Benue. To shine shi shugaban hafsoshin tsaro na ƙasa gaba ɗaya, Janar Christopher Musa, tare da abokanan aikin shi, wato shugaban sojoji na ƙasa da na ruwa da na sama, suka zauna suka ga ya dace a ƙara ma wannan operation ɗin ƙaimi, a kawo wasu sababbin tsare-tsare waɗanda za a samu zaman lafiya na dindindin. To cikin tsarin da aka kawo shine wannan ma suna na wannan operation ɗin ya kamata a canza shi, saboda in aka ɗan ɗauki lokaci akan caccanza ma operation ɗin sunaye. To shine aka canza mashi suna zuwa Operation Enduring Peace, kamar kenan operation wanda zai kawo zaman lafiya na dindindin, ko kuma ce mai ɗaurewa.
Kamar me wannan sauyi ya kunsa, ko dai sauya sunan ne kawai?
A ba canza suna ne kawai, kamar shi ma GOC ai sabo ne, bai daɗe da zuwa wurin ba, don GOC na rundunar mu ta uku da ke Jos shine kuma kwamanda da wannan operation ɗin, shi ma sabo ne, bai daɗe da zuwa ba. Sannan akwai kuma masu taimaka mashi, sannan akwai sojoji waɗanda sun daɗe cikin wannan operation, su ma an juya su an kawo su sababbi yadda za a samu sabon jini a cikin wannan operation ɗin, kuma an ƙaro kayan aiki. Kuma yanzu haka ma wasu suna kan hanyar isowa a Jos ɗin, wanda a nan ne za a ci gaba da wannan operation da duka wannan zone ɗin na arewa maso tsakiya.
Wato an ƙara faɗaɗa aikin ita wannan runduna da aka sake suna yadda zai kai ga duka waɗannan jihohin da ka lissafo a baya kenan.
Sosai, an faɗaɗa kuma an ƙaro kayan aiki kuma an ƙaro sojoji waɗanda za su taimaka masu waɗannan kwamandodin da ke wannan aikin. Kuma an ba da wasu sababbin dokoki na musamman, kamar yanzu misali shi Janar Musa ya gaya masu sojojin cewa magana a zauna Jos ana jiran sai wani ayaba ya faru ta wuce. Dole ne a shiga cikin waɗannan dazuzzukan, a je duk inda waɗannan 'yan ta'addan suke a tabbata an kau da su.
Brigadier Janar Tukur Ismail Gusau, daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Bafa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin kun ji cewar shugaba Trump ya fusata ƙwarai da gaske a game da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke cewa wasu daga cikin manufofinsa na haraji sun saɓawa ƙa'ida. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai duba matsalar ciwon baya. To ko me yasa masu ƙarancin shekaru ke fama da matsalar da aka fi sanin tsofaffi da ita? Sai ku biyo mu cikin shirin. Kimanin mutane miliyan 619 ne suka yi fama da matsalar ciwon baya a faɗin duniya a shekarar 2020, inda aka yi kiyasin cewa yawansu zai iya ƙaruwa zuwa miliyan 843 nan da shekarar 2050. Hukumar Lafiya ta Duniya ce ta bayyana haka a wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Yuni shekarar 2023. A cewar ta, ciwon baya kan shafi rayuwa, yakan zaunar da mutum wuri guda, haka kuma yakan janyo rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Sannan yakan takaita abin da mutum zai iya yi, ya kuma shafi hulɗa da iyalai da kuma abokai. Sai dai kamar yadda za ku ji a hirar da ne da wasu mata masu fama da ciwon a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, har yanzu wasu mutane na dogara da sayan magunguna a kemis ko kuma na gargajiya duk da jin hankalin da ake yi na aje asibiti. Nan gani da wata dattijuwa, za ki gaya min sunanki da shekarunki?
Sunana Asma'u Ibrahim Waziri. Shekaru na 70.
Kamar me ke damunki?
Tsara ta nemin ciwon.
Ya kai shekara nawa kina fama da ciwon baya?
Na shekara.
Kamar da ya fara soma miki?
Kamar in na dudduka haka ne aiki na wahala sai in ji tana ciwo. In miƙe da ket, amma dai in ban yi aikin komi ba ba ta yi.
Kin taɓa shan wani magani ko kin je asibiti saboda ciwon baya?
A'a, ban taɓa ba gaskiya. Amma ina shan magani gaskiya, amma dai ban taɓa zuwa asibiti ba.
Ya aka kika samu maganin ciwon bayan da kike sha?
A'a, to maganin gana. Ai kowa in bai da lahiya shi na sha ne na jikin ga ko gabbai shi na kasha, ban dai san ko suna ne ba ne.
Maganin ciwon jiki kike sha ba na ciwon baya ba?
Yana yi, in ki sha shi kina jin dama.
Kin ce baki je asibiti ba, ya aka yi kika san maganin ya kamata ki sha shi na maganin ciwon baya?
Abin da ya sa in kaɗan ji ciwo haka na jiki ka zo kemis ka ce a baka maganin ciwo, shi aka baka, ke gana di ba. Wallahi in ki sha shi sosai shi na yi. Ni dai da nan sha shi ina jin dama shi kenan, ban zuwa asibiti, ban taɓa zuwa ba akan talai.
To cin a fakon Idi na jihar ta Sokoto na cimma wata mata tana fasa goruba ko kuma kwalshi kamar yadda suke kiranta.
Ko yanzu aikin da nika ko ke ta kodu na jijjiga jiki na mu shi a sana'a mu.
To sannu baba, kamar shekaru nawa kenan yanzu a duniya?
Niya yanzu shekaru 50.
Ya aka ji daga ƙofar jiki kuma ga kuma neman na halal?
To ga muna dai muna jijjiga muna ƙarfin hali.
Ana samun ciwon jiki in aka tashi haka da ciwon baya da shauransu?
Walle ana samu, ana samu walla. Wani bi ka tashi ba ka jin daɗin jikinka. Kana tashi haka nan kana jin jikinka babu daɗi, haka nan kaka hitowa nan baka da mai baka sai ka hito ka biɗa. Ko ba yana ciwo wani bi kuma ba ka ji.
Kamar yakan hana ki ayyukan?
A to bai hana ni, ina dai jijjiga in yi abina, in yi ƙarfin hali in yi abina ina yi.
Kamar ta ina kika fi jin ciwon bayan?
Ga kunkuru na ka ji gabai.
To kusan kamar wurin zama ko wurin tashi akan ji yakan motsa ne?
Awo, yana motsawa walla.
To ya ake, ana shan magani ne ko ba abin da ake mishi?
In ni ji na gargajiya ina an sa in sha gaskiya.
Kamar kin daɗe kina fama da ciwon bayan?
A'a, ban daɗe ba gaskiya. Da ba gana da ulsa ta kama ni sai ni kama jin ciwon bayan nan.
To wani irin magani ke sha na gargajiya?
Ina sha, na sha na turawa ni bari kuma na kama an san na waɗanga masu talla ga mota. Ina an sa in kaɗa in sha kuma in ji dama wallahi. Yanzu kan ban jin ciwon baya gaskiya. Yanzu ke gane ni nan jika biyu ni ɗauko na ruwa ga suna. Yanzu kuma ke ga aikin da nika yi na da daka kwalshi. Ke gane shi.
Dokan batun da ciwon baya, daga bisani na samu zantawa da wata likita wadda ta gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Aisha Nuhu, ina aiki a WC Sokoto.
To likita, idan aka ce ciwon baya me ake nufi?
Baya ya haɗa tun daga wurin da ya fara daga ƙeya har zuwa can wurin mazaunan mutum. Sannan kuma abin da ya haɗa bayan ga muna da ƙasusuwa, muna da abin da muke kira intravertebral discs, Kamar hili ne tsakanin wannan kashi da wannan kashi. Sannan muna da muscles, tsokan da ta rufe, kuma ciki akwai lakka. To wannan kasusuwan muna da guda 33. Muna da waɗanda muke kira cervical vertebrae guda bakwai, muna da thorax guda 12, muna da kuma lumbar guda biyar. Tsakanin su akwai intervertebral disc wanda shi ne ya raba tsakanin kashi da kashi, ciki kuma muna da lakka. To mai yawanci ciwon baya yana faruwa nan baya wuraren kunkurun mutum. Abin da yasa yake faruwa nan saboda nauyin jiki mafi yawanci yana wurin, sannan kuma motsin da jiki yake yi mafi yawanci wurin ne, shi yasa zaki ji ko da yaushe mutum zai ce bayan shi yana ciwo.
To likita, me ke janyo ciwon baya?
To abubuwan da suke iya sa, yana iya zama daga halittar da Ubangiji ya yi muna na bayan, yana iya zama daga matsalan kashi ko kuma wannan mahaɗan ta ƙasusuwa, ko kuma ya zama daga muscles, tsokar, ko kuma ya zama daga can ciki wani kila organ, wani sashi na jiki ne yake ciwo, amma saboda jijiyar da Ubangiji ya haɗa tsakanin, za ki ga cewa mutum ya ce baya na yana ciwo, amma kuma ba daga bayan ba ne, amma daga cikin ciki ne. To kamar misali kin ga in ana maganan bayan, maybe a samu kashi ya kare ko kuma wannan lakkat wata ta fito, kamar shi muke kira disc prolapse, a ɗan samu overlapping ya hito. To duk wa'ina yana iya causing in baya, ko kuma an samu mutum ya taba faɗuwa. Kuma wasu suna complaining, mata wa'inda maybe an musu tiyata saboda spinal anesthesia side effects ɗinta, wannan yana iya causing. Kuma akwai kamar tsoffi wa'inda estrogen ɗinsu ya yi kaɗan. Wannan shi estrogen sinadari ne wanda Ubangiji yayi yana taimaka ma kashi yayi ƙarfi, amma idan shekarun mutum yayi nisa zaki ga ya rage, zaki ga tsoffi nan take da sun faɗi za su iya samun kariya, sannan kuma ƙasan su ba su da ƙarfi. Sa'an nan kuma yana iya zama, mun yi magana wanda ba daga ƙasusuwan ba, yana iya zama daga cikin ciki ne mutum yake jin alamun ciwo, amma sai ya yi referring ga bayan, wanda maybe mace mahaihuwa ce ta samu kurji ga mahaihuwa, saboda akwai jijiyar da kaman take ba fatan gefen, sai ya zama matsalar ciki ne amma ga baya za ta ji shi, ko kuma matsala na mafitsara, shi ma duk yana iya sa wannan abun, sai mutum ya zo ya ce baya na ciwo, amma su in an kai bincike za a gano kaman visceral organ ne na cikin ciki yake ciwo, sai ya yi radiating ya ba bayan, sai mutum ya zo ya ce bayan shi yake ciwo.
To likita, kamar ya za a ce girman matsalar wannan ciwon baya cikin al'ummar a nan Najeriya ko a nan jihar Sokoto?
Wannan matsalar ta yawaita a ko'ina. Za ki je in ke shiga taro cikin mutum 100, za ki iya samun mutum 70, 80, har da kuma yara ciki, za su ce miki bayan su yana ciwo. Kuma matsalan ya danganta.
Kamar waɗanne shekaru ne mutane suka fi gamuwa da wannan ciwon baya a rayuwa?
Gaskiya dai yanzu akwai binciken da an kai, da dai za ki ga mafi yawanci tsofaffi ne masu shekaru irin 40, 50. To yanzu ma kusan daga shekara 25 zaki ga wani ya fara complaining, ya ce bayan shi yana ciwo daga 25 zuwa 30, 40 har zuwa shekara 50. To mai yawanci in mutum ya ma kai shekara 50 zuwa 60, wannan kinka da ya samu wannan ciwon baya yana iya causing deformity, ya zama wani bai iya tashi, yana nan wurin da yake ko da yaushe bai iya matsawa. Amma dai yanzu da shekara 25 zuwa 60.
To likita, kin magana cewa masu ƙananan shekaru, shekara 20 da wani abu, sukan samu ciwon baya. Me ya janyo haka?
To gaskiya abun da yake janyo mahi yawanci faɗuwa ne. Zaki ji an ce an faɗi, maybe mutum yana kan abin hawa, mashin, mace ko yaro ko namiji hakan ga ko mace, za su na bisa mashin kawai sai ki ga an samu hatsari sun haɗi. Daga nan kuma lokacin da abun ya faru ba lallai su ji akwai matsala ba, maybe sai daga baya bayan shekaru yayi hakan ga, ko kuma lokacin sanyi ya zo, sai ki ji mutum ya ce baya na ciwo. In kika zo kika yi taliya, kika yi tambaya, mutum ya zo asibiti zai ce miki ai ya taba faɗuwa lokaci kaza, amma lokacin bai ji ciwo ba kuma ba wani abu da an kai, maybe dai kila ya sha paracetamol, ya sha dan maganin da zai cire ciwon. Waras kuma kila abun ya zama akwai matsala tun ga lokacin, ya kamata a je a yi bincike a gani shin akwai matsala ko babu, a magance. To amma kuma ga lokacin ba a yi ba, sai a ce oke, faɗuwa ɗai na ni ba matsala ta ba, ai na ji sauƙi. Kuma sai daga baya bayan maybe abun ya zama yana da matsala, sai a zo asibiti a ce gashi gashi.
Mata ko maza, su waye suka fi fama da ciwon baya?
To gaskiya mafi yawanci mata za mu ce, saboda kin ga mata suka zuwa a musu aiki irin tiyata su wannan, sannan kuma za ki ga mace maybe aikata aikatan gida ta zo ta faɗi, wani lokaci kana toilet ko kana aiki sai ka faɗi, daga nan kuma sai bayan ya fara ciwo.
Waɗanne matakai ya kamata ce mutum ya ɗauka don kaucewa samun ciwon baya?
Gaskiya matakai suna da yawa. Tsayuwa ya ɗauke ka lokaci ka daɗe tsaye, shi ma kanshi yana iya taɓa anatomy na baya. Ko kuma mutum ya zauna ba daidai ba, zama ga kujera ko kuma makewayi hakan ga idan zaka zauna.
Shin zaki iya kwatanta min wannan?
To mutum dai in ya zo zai zauna bisa kujera ko kuma makewayi, zai zauna ya tabbata babu wata mahaɗa ƙashi na bayan da zai lankwasa wani ya yi gaba ko kuma wani ya yi baya. Sannan kuma da kai ne da kuma yanayin ƙafafun shi, yana iya ya matsar da ƙafafun shi gaba haka dan sai ya haɗa ƙafafun shi haka nan zai zauna, ko makewayi, don ko makewayi ana iya samu, don da kaɗan kaɗan in mutum yana zama ba daidai ba, daga nan mahaɗan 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 ana iya samun matsala. Sannan kuma bancin shiya akwai ɗauka abu mai nauyi.
Da kika yi maganar ɗaukan abubuwa masu nauyi, shin wace shawara ce ke da su mace da ta tsufa yadda ya kamata ta yi abubuwan ayyukan ƙarfi ba tare da ta samu ciwon baya ba ko ɗaukan abu mai nauyi din?
Gaskiya in dai da hali, in abun yana iya a rage mai nauyin shi sai a rage, kuma idan za a ɗauka a ɗauke shi gaba ɗaya, mutum ya yi tsaye cak ba tare da ya yi gehe ya sunkuya ba, ko kuma abu ya yi ma mutum nauyi ya je ya ce dole sai ya tallabe shi, yana iya daga nan ya tallaba ya faɗi ya samu matsala ga baya. In dai da hali, in abun zai iya raguwa, kamar a ce buhu ne na abinci an so shinkafa ba ta iya ɗauka, za ta iya dinga rarrabawa da kaɗan kaɗan tana ɗiba tana kaiwa har ta gama ta kwashi. Amma kin ga in ta ce za ta ɗauki rabin buhu ko kuma buhu guda, ba ta yi mishi, za ta tallaba ƙarshen ta ta faɗi, kuma abincin ya faɗi, kuma a zo a samu matsala ga baya.
Kamar ɗiban ruwa haka fa?
Ya danganta, ana iya using bokiti mara nauyi hakan ga. Sannan kuma ba a daina amfani da jarka cike a ciko ta, ana iya ɗebo jarka rabi. Mata dole za a yi tsafta dai kawai dai za a yi a samu tsintsiya doguwa, kar ta zama ƙasa ta yi ƙasa, mutum yana dukawa yana shara bayan shi yayi ciyo. Su niƙa kin ga za a iya sa kujera doguwa mutum ya zauna ya yi niƙe-niƙen shi, wannan baya da matsala. Sannan kuma hakan ga wankin toilet, mutum yana iya amfani da brush dogo in yana da, ko kuma tsintsiya doguwa sai ya wanke yucen shi.
To idan mai ciwon baya ya zo asibiti, shin waɗanne hanyoyi ake bi wurin yi masa magani ko yi mata magani?
To gaskiya farko za mu tambayi mara lafiya yanayin ciwon bayan. Shin accident ne mutum ya yi ko faɗuwa ya yi, ko kuma za mu tambayi shekaru is very important, saboda mu magana mahi yawanci tsofaffi suke zuwa da wannan issue. In muka tambayi history za mu zo ya danganta, in wata ba matsala ƙwarai ne ba, dan faɗuwa ne babu matsala, za mu iya ba da 'yan maganin cire ciwo da wa'inda za ya dinga shafawa wurin ya daina jin ciwo sannan da ya sha na sha. Akwai kuma idan matsalan da muka yi magana na yana da alaka da su ƙasa da su lakka da komi da komi, muna ba da hoto a yi sai mu gani shin kashi yana da matsala. In kuma ba shi ba, muna iya yin CT scan, shi ma duk yana nuna muna kashin na baya da mahaɗarsu. Sannan akwai MRI wanda muke kira magnetic resonance imaging, wanda shi kuma zai nuna muna nan lakkat kila tsakanin mahaɗace adda matsala. To kin ga idan muka gano ya danganta, in matsalar kashi ne akwai wa'inda suke aikin manya-manya likitoci wa'inda sun ka kware su suke wannan aikin ga wannan fannin su ne. Sannan kuma akwai in kaɗan ne kaman ba wani dogon matsala ba, za a ce mutum ya ɗan dinga motsa jiki, sannan ya biɗi wata orthopedic mat, katifan nan ta abin ga. In kuma mutum bai da, kaman ƙauye gadon kara, ana iya mutum dai ya dinga kwanta ya aza tabar mashi, sai ya aza zane, sai ya dinga kwanci ƙasa bisa ga katifa, in dai babu wannan katifa wa'innan masu ciwon baya don suna da katifansu.
Duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai ku kasance tare da mu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar. Ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Habiba Adamu. Kuma ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta shirya, Lawan Musulmai haɗa mana sauti a shashi babba nake cewa sai an ku.